Watan jama'a, ku zo ku ji labari mai daɗi. Jama'a, yau ina cikin farin ciki. Wallahi jama'a, ina cikin matuƙar farin ciki. Wato jama'a, abin da yake faruwa a yanzu, labari yake zuwa mana cewa Gumi Local Government ana can ana cin uban 'yan ta'adda. Wato abin da yake faruwa, 'yan ta'adda suka yo cincirindo. Kun san na gaya muku cewa dama ɗan ta'adda dan uba ne, idan har ya shiga cikin Gumi Local Government to ba zai koma ta baya ba. In dai har ya sake ya shigo a ciki da ƙafafu ne, to ba zai koma ta baya ba. To abin da yake faruwa kai tsaye, Emiyan Gumi Local Government ya sa sojoji sun tare 'yan ta'adda. Biyo bayan kai tsaye 'yan ta'adda suka yi kwambun mashushuka, suka zo suna farmaka ƙauyoyukan Gumi Local Government. Daga ciki akwai wani ƙauye wanda ake kira, na ɗan manta sunan ƙauye, yana nan a wajen Gumi Local Government. Kai tsaye Emiyan Gumi Local Government yasa aka tare su, sojoji suka tare su. Wasu ko da suka kira wai a kawo masu ɗauki ga sojoji su abin, sai sojoji suka ba su wuri. Sojoji na ba su wuri, kawai suna shigowa sai sojoji suka tare. Ashe sojoji sun yi musu kwanton ɓauna, sai suka tare su gaba ɗaya. Yanzu haka layan da labari yake zuwa muna, ana can ana cin ubansu da ana yi musu, ana bombing ɗinsu da motoci, sannan kuma ana cin ubansu da bindigogi. Waɗanda suka ji waya suka sheka a tare a harbe. Yanzu dai haka yanda labari yake zuwa mana, ana nan ana samun nasara akan wa'innan 'yan ta'addar. Muna fatan Ubangiji Allah ya taimake su, ya ba su nasara. Jama'a, ina mai dama maganar da ni akan sojoji ta cewa sojojinmu sun kasa. To na tabbatar da cewa ba laifin sojojinmu ba ne, 'yan abin azzaluman shugabannin 'yan siyasa ne suke ɗarme ma 'yan ta'adda gindi, ba su son a kawo wannan ƙarshen wannan matsala. Muna fatan Ubangiji Allah ya karya mana su duk inda suke.
To fa, babban magana, ba za mu taɓa miƙa wuya ba. Ghalibaf ya yi martani mai ƙarfi ga Amurka bayan sabbin hare-hare. Shugaban Majalisar Dokokin Iran Muhammad Bagher Ghalibaf ya sake jaddada cewa Iran ba za ta taɓa miƙa wuya ba ga duk wata barazana ko matsin lamba daga ƙasashen waje ba. Wannan na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan sabbin har-haren da suka sake ɗaga hankulan al'ummar duniya tsakanin Iran da Amurka. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Ghalibaf ya bayyana cewa mu ba mutanen da za su ja da baya ko mu miƙa wuya ba ne. A cewarsa, shekaru da dama na takunkumai, barazana da matsin lamba ba su sa Iran ta canza matsayinta ba, kuma ba za su yi hakan yanzu ba. Ghalibaf ya kuma yi zargin cewa Amurka ta karya wasu muhimman yarjejeniyoyin da aka cimma tsakanin ɓangarorin biyu. Ya ce hare-haren da aka kai a wasu yankunan kudancin Iran da kuma ci gaba da matsin lamba ta fuskar tattalin arziki sun saɓa wa abin da aka amince da shi. Bugu da ƙari, shugaban majalisar ya ambaci ci gaba da takunkumin mai da kuma hare-haren Isra'ila a Lebanon a matsayin abubuwan da a cewarsa suka ƙara nuna cewa ba a mutunta yarjejeniyoyin da aka cimma ba. Sai dai har zuwa wannan lokacin haɗa rahotannin nan, Amurka ba ta fitar da wata sanarwa da ta mayar da martani kai tsaye kan wannan kalamai da zarge-zargen da Ghalibaf ya yi ba. Yanzu mu ɗan yi wani nazari kan wannan batu. Abin da ya kamata a fahimta shine cewa kalaman da Ghalibaf ya yi na nuna irin matsayar gwamnatin Iran a wannan lokaci na rikici. A lokuta irin wannan, shugabanni kan yi jawabai masu ƙarfi domin nuna matsayin ƙasarsu da kuma ƙarfafa gwiwar al'ummarsu. A gefe guda kuma, irin waɗannan kalamai na iya ƙara ɗaga zafin rikici idan ba a bi hanyar tattaunawa da diflomasiya ba. Masana harkokin siyasa na ganin cewa duk lokacin da manyan ƙasashe suka ci gaba da musayar zarge-zarge da hare-hare, haɗarin faɗaɗa rikicin kan ƙaru, kuma fararen hula su ne suka fi fuskantar illolinsa. Saboda haka duniya na ci gaba da sa ido kan matakan da Iran, Amurka da sauran ƙasashen yankin za su ɗauka a kwanaki masu zuwa. Tambayar da mutane da dama ke yi ita ce, shin rikicin zai iya ƙara tsananta ne, ko kuwa za a sake koma teburin tattaunawa domin rage tashin hankali? Abin da ya tabbata shine rikicin da ke tsakanin Iran da Amurka baya shafar wannan ƙasashen kaɗai. Duk wani sabon tashin hankali na iya yin tasiri ga tattalin arzikin duniya, farashin man fetur da kuma zaman lafiyar yankin Gabas ta Tsakiya. Ku fa, menene ra'ayinku? Shin kuna ganin har yanzu akwai damar warware wannan rikici ta hanyar tattaunawa, ko kuwa al'amura za su ci gaba da ƙara tsananta? Ku bayyana mana ra'ayoyinku cikin mutunci a sashen sharhi. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.
In dai kai musulmi ne mai son ɗaukaka kalmar la ilaha illallah, to kai sharing bidiyon nan, sannan kai commenting da la ilaha illallah sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wannan addu'o'i da muke sa kuke wa Jamhuriyar Musulunci, wallahi tallahi al'amura na ta kan kama. Dan yau Sansanin sojojin ƙasar Amurka da ke Bahrain ya zama tarihi, sai dai a ƙirƙiri sabo ba dai wannan ba. Allahu akbar kabiran, la ilaha illallah, sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wallahi kasan jamhuriyar musulunci tana cikin nasara dumu-dumu, don wallahi tana ragargazan base nan wanda waɗansu ma renovating ɗinsu aka yi kwanan nan bayan ragargazan da suka yi a kwanaki, amma gashi yau sun ƙara tashi daga aiki. Allahu akbar kabiran. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai.